Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato a wannan zamanin akwai abubuwa na ban mamaki dangane da AI. To wasu abubuwan da AI yake akwai na mamaki sosai da sosai. A wannan bidiyo mun tawo muku da wani application mai matuƙar muhimmanci, musamman masu amfani da AI ko kuma masu son su koyi abubuwan yadda ake amfani da AI wajen gabatar da wasu abubuwa. Wannan application zai ba ku mamaki matuƙa domin irin abubuwan da ake da shi yana da matuƙar mamaki. Da haka a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin. Haka zalika idan a Facebook ake kallon mu, a danna mana follow kuma a yi sharing. Idan kuma a YouTube ne, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ku shiga Google Play Store ɗinku ne ko kuma ku je ku shiga wato App Store ga masu amfani da iPhone kenan. Sai ku rubuta AI Mirror kamar yadda kuke ga sunan AI ɗin kenan. Bayan kun rubuta sai ku danna shi kamar yadda kuke ga. To daga nan application AI Mirror zai buɗe muku, sai ku yi download ɗinsa. Za ku gan shi kamar wannan, to sai ku buɗe shi. Sai dai kuma application ɗin wato da ke na kyauta ne, akwai tallaka a cikinsa daban-daban. Maybe za su na iya hana ku aiki, amma idan mutum yana so zai iya subscription ɗinsa ta yadda zai na iya yin abubuwa daban-daban a cikinsa a matsayin a free, ko kuma ba zai na samun tallolin da su takura masa ba. Abu na farko a cikin application nan da ya kamata in nuna muku shine za ku iya mayar da hoto ko kuma rubutu ya zama hoto. Misali yanzu kana so ka ƙirƙiri wani hoto, to kuma baka san yadda aka samu wannan hoton ba. To kai tsaye za ka iya zuwa ka rubuta yadda kake so hoton ya kasance, sannan sai a baka result a matsayin hoton, sai ka yi download ɗinsa. Kaga wannan abu ne mai muhimmanci kuma sannan yana da matuƙar muhimmanci da kuma amfani. Haka zalika akwai wani AI style ɗin. Shi kuma AI style ga su nan daban-daban, hoto ne za ka zaɓi style ɗin da kake so. Bayan ka zaɓa sai ka zo ka ɗora hotonka, sai ya zame ma wannan ainihin style ɗin da kai. Wanda a nan gashi nan suna nuna misalai da sauransu, suna da yawa daban-daban. To duka za ka iya yi. Hoto idan yana da ko bai clear ko bai yi wani abubuwan ba ko kuma ya yi da sosai, za ka iya sauya masa style zuwa wani style ɗin, wanda gashi nan misalai kamar yadda kuke gani. Sannan sai abu na gaba akwai wato wannan enhancer ɗin. Shi kuma wannan idan kana da hoto wanda yake tsoho ne irin na da ɗin nan, to za ka iya amfani da wannan hanyar domin a zama maka da hoton nan sabo. Misali irin wani hoto ne na tarihi wanda aka ɗauke shi tun kyamarori ba su zama masu kyau sosai kamar na yanzu ba da gyara hoto da sauransu. To da wannan hanyar za ka iya dawo da hotonka irin na wancan lokacin zuwa wannan. Shi ma haka idan ka shiga cikinsa zai baka dama ka yi uploading na hoton naka. Sannan ga hotuna daban-daban. Hoton misali ne suka yi misali a nan hoto gashi nan hoton nan ya yi dishi-dishi ko bai kyau sosai ba, nan kuma ya kyau. To kamar kana so ka mai da shi kamar wannan application ɗin ne yana da abubuwa daban-daban. Sannan kuma akwai talla a cikinsa, kasancewa da na free muke aiki ko yanke aiki, shi yasa ba kowanne ne zan na shiga ina nuna muku ba. Amma idan na yi bayani a kansa duk mai so sai kuma ya gwada, tunda abin ba shi da wahala, ba shi da wani wahala. Kawai dai tallace haka da za ka kalle ta na ɗan wani lokaci sai ya ka samu result ɗin da kake so. Kun ga dai yanda wannan hoton yake kuma ga ainihin yanda ya zama. Sai wato abu na gaba shine wato expression nan. Shi kuma idan mun danna shi ma gashi nan yanda yake. Daga wannan hoton zai koma wannan hoton. Shi ma gashi za a jero maka duka wasu hotunan ka, sai ka zaɓa ka mai da su yanda kake so. Sai abu na gaba shine idan muka dawo ɓangaren nan shine gashi nan make your photo come alive, wato hoto ya zama mai motsi kenan. Gashi nan kamar nan daga photo zuwa bidiyo. Shi ma duk da wannan application ɗin za ka iya yi, wanda kusan wannan da wannan duk aiki ɗaya suke yi. Sai wato wani abin shi ma a cikinsa abin ƙarin birgewar shine akwai AI wato hug. To shi kuma za ka yi creating hoto ne wanda zai nuna alamun kamar haka. Bari mu shiga cikinsa dai ku ga kamar irin haka an rungume ko wani abin wanda gashi nan. Za ka samo wani hoto ne, sai ka samo wani hoto yawwa kamar yadda kuke ganin wannan, sai ya haɗu sai ya rungume, wanda za ku na yawan ganin wasu musamman waɗanda suke amfani da AI suna haɗa wasu bidiyo, kaga an samu hoton wani ko a samu hoton wata sai a haɗa a rungume, wanda idan baka san abubuwan da AI suke ba sai ka yi tunanin kamar da gaske ne an yi wannan ɗin. To shi ma a nan a wannan application ake yin sa. Da haka kai tsaye idan kuka danna cikinsa kamar haka sai ba ku dama ku ɗauko wanda kuke so kusa a left, sannan ku ɗauko wanda kuke so kusa a right. Daga nan sai a danna select OK, select left photo, sai ku ɗauko shi. Daga nan sai ku danna select a right photo, sai ku ɗauko. Bayan kun ɗauko sai ku haɗa. To idan ta gama abin da take yi za ta nuna muku shi kamar yanda ta nuna wannan, wato wannan da wannan sai su zo su rungume. Yawwa, sai abu na gaba shi ko photo magic ko in ce magic photo, shi ma ga yanda yake, wanda gashi nan idan kuka danna kansa.
Za ku ga hoton kun gyara shi. Misali ga ta nan da wannan dress ɗin, nan kuma ta koma da wannan. To kuma haka za ku iya sauya hoton ku da sauransu. Sai wani feature na gaba shine gashi nan, shi kuma na AI kiss ne. Misali da wannan da wannan sai a haɗa irin wai sai kiss dai da sauransu dai haka. To kamar idan kuka danna shi ma za ku ɗauko left, ku ɗauko right, sannan sai a danna select. To shi ma in kuka yi haka za ku iya haɗawa. Sai kuma wasu abubuwan daban-daban features ɗin ga su nan dai. Kawai dai wannan abin application ɗin nan sai wanda ya zo ya ɗauko shi ya yi amfani da shi. Akwai abubuwa daban-daban da za ku iya da wannan application ɗin ta hanyar amfani da AI. Duk ga su nan suna da yawa abubuwa a cikinsa. Da haka duk wanda yake so kai tsaye kawai ya ɗauko application ɗin ya fara abubuwansa da shi. Sannan wannan ma content ne mai kyau ga waɗanda suke buƙatar fara content. Za ku iya amfani da shi wajen ƙirƙirar content, tunda hanya ce mai sauƙi da AI ya kawo mana a wannan lokacin. Saboda haka wannan shine amfanin application ɗin nan. Amma na gaya muku yawanci abubuwan da suke cikinsa wasu dole sai idan irin kai subscription ɗin nan ka biya wato. Amma ƙila za ku iya samun pro ɗinsa a wato Google. Kun san application daban-daban ana iya samun pro ɗinsu ko crack ɗinsu ko mod ɗinsu a wato Google. Za ku iya zuwa ku yi search sunan application ɗin, sai ku rubuta masa pro ko ku rubuta mod ko crack. To za ku iya samun waɗanda aka yi crack ɗinsu kuma ku zo ku yi abubuwa daban-daban a kyauta. So yanzu misali za mu gwada abu ɗaya, wato kuma da rubutu ya zama hoto. Shine na farko za mu fara gwada kansa. Bayan kun shiga kamar yadda kuke ga, to nan wurin shine da ku rubuta rubutu, amma kada ya wuce kalmomi guda 500. Daga nan za ku samu result a matsayin abin da kuka rubuta. Waɗannan kamar irin hotuna da suka muku misali na yanda aka yi an rubuta waɗannan abubuwan sai suka ba da waɗannan result ɗin. Da haka yanzu misali already da mun yi rubutun mu, kai tsaye mun yi paste ɗinsa. To mun rubuta, daga nan kawai sai mu danna na inda aka rubuta generate, sai mu danna shi. Bayan mun danna zai kawo mana haka. To na faɗa muku dama application ɗin da ke free kake yin sa dole ya ka kalli bidiyo. Da haka za mu danna nan don mu yi watch na ads ɗin, ko kuma kai tsaye da muna so mu yi remove na limited ne, wato mu biya kuɗin, ko kuma mu je mu ɗauko pro ɗinsu a Google. To yanzu za mu danna ads ne.
Secret apps they
Wannan da kuke gani fa duka talloli ne, duk da mun yi skipping ɗinsu. To haka yake idan za ka yi abubuwa daban-daban a cikinsa sai ka kalli talla. Kai tsaye dai gwara ka nemi na free ɗin, ok, crack ɗin, ko kuma in kana da dama ka biya kana amfani da shi. Saboda wasu abubuwan dole sai ka biya ɗin za ka samu sauƙi. Waɗannan tallolin suna ɓata mutane lokaci ko ɓata rai. Yanzu ga dai abin da muka rubuta yana generating wato to image. Gashi nan ga time ɗin, in ya gama wannan second ɗin suka ƙare, to daga nan za mu ga result ɗin da muka samu a matsayin abin da muka rubuta. Yawwa, yanzu gashi mun yi. To kun ga abin da muka rubuta dama. Mun rubuta kuliya ne da kare da waye da waye, duk gashi nan. To bayan ka rubuta, idan kana so kai tsaye sai ka danna download. Daga nan nan ma dai dole ka ɗan kalli.
Hi, welcome to Explore.
Daga nan shi ma dai za ka kalli tallan nan, wanda application na free ne dole ka dinga fama da talloli kala kala. To kasancewar mun riga da mun gama shi kenan ma, daga nan dama download ne. Sauran abubuwan kuma duka dai mun yi bayani, in Allah da ina fatan an fahimta. Wannan application dai shine application da yake ba da dama a yi waɗannan abubuwa. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, kada a manta a yi sharing, a yi liking domin wasu masu amfana. Mun gode.